بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu tsawon rayuwa har zuwa daidai wannan lokaci da muke a ciki. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu na ibada, kuma Allah ya sa mu cika da imani. A yau muna yammacin Juma'a, 24 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wanda a cikin darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma muna cikin Suratul An'am. Mun kai aya ta 155 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 156. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani mai girma. A aya ta 145 muka kwana a jiya. Yau za mu tashi akan aya ta 146 ne. Afwan. Addu'ar mu ita ce Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani mai girma, kuma ya amfana mu da wannan karatun, ya arzuta mu da shirya wanda bata ba zai biyo a bayanta ba, kuma Allah maɗaukakin sarki ya shika mana zukatanmu da imani don darajar Alkur'ani mai girma da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A kafin nan, idan ba mu manta ba, yau muna yini na 14 da aka fara wannan yaƙi tsakanin Amerika da Isra'ila da kuma ƙasar Iran, wanda a yanzu an kai ga bayan ƙasar Iran, ƙasar Lebanon ita ma ta karɓa, hakanan ƙasar Iraq ita ma wato ta karɓi wannan kira na jihadi. Don haka ana nan ana wa'annan yaƙe-yaƙe. A yanzu haka yaƙi yana tafiya, ana shan wahala, amma kuma ana samun nasara. Ana samun nasara. Saboda duk wahalar da zaka sha in baka samu nasara ba, ita ce wahala ta banza. Amma idan zaka sha wahala ka samu nasara, ka samu biyan bukata, to wannan wahalar ta kawo ma riba. Amma dai gaskiya ana cikin wahala. Kamar yadda muke gani mu ko mu nan ƙasar ma wannan yaƙin ya shafe mu saboda tsadan man fetur. To ina ga su waɗanda ake yaƙe-yaƙe a ƙasashensu, wanda an ƙoƙƙone musu gidaje, an ƙona musu gidajen mai, an ƙona musu har bankuna, har kasuwanni, har makarantu. A ranar farko mun ga yadda aka kashe ‘ya'ya a makaranta, yara 172 aka lissafo waɗanda suka mutu, ba banda waɗanda suka ji raunuka a makaranta ɗaya a ranar farko, banda kashe jagoran wannan ƙasar Ayatollah Khamenei da ire-iren abubuwa. To ƙasashen Larabawa gaba ɗaya sun ji jiki a wannan yaƙi, musamman ƙasar Dubai da ƙasar Bahrain su suka fi jin jiki saboda alaƙar su ta ƙudda ƙudda Amerika da kuma Isra'ila. Abinda suke jin tsoro su wa'annan ƙasashe na Saudiya, yanzu abin ya tabbata.
Saboda dama babban tsoronsu shine ƙasar Iran kada ta yi ƙarfi. To a yau an waye gari ƙasar Iran ita take hukunci da wannan yanki. Ta ce yanzu sansanonin ƙasar Amerika gaba ɗaya dole su tattara su bar Saudiya, su bar Dubai, su bar kowanne, kuma dole hakan ya faru. Idan ko ba su tattara ba, an kai musu hare-hare, kuma ba yadda wa'annan ƙasashen suka iya. A lokacin da suka ga dama kuma sai su ce to za mu ƙaddamar da hare-hare yau, kowane airport a kulle, kuma dole a kulle. Ha, to sun zama su ne masu iko a wannan yankin yanzu. Idan suka ce a buɗe ko ba za mu kai hare-hare ba, sai a buɗe. To yanzu sun ba da umarni, suka ce duk bankin da ke alaƙa da ƙasar Amerika ko Isra'ila, duk wanda yake kusa da wannan bankin ya tabbatar ya yi nesa da wannan banki ala aƙalla kilomita 1. Din ya zama mahalli ne wanda a kowane lokaci suna iya kai hare-hare, tunda an kai mata hari a bankinta, bankunanta. To ita ma za ta rama akan bankunan ƙasashen ƙasar Amerika. Akwai waɗannan bankuna a ƙasashen su Saudiya, su Dubai, su Qatar, sauran ƙasashen Laraba gaba ɗaya dama. Ita ƙasar Iran ce kaɗai dama babu ƙaddarori na Amerika a cikin wannan ƙasar. To yanzu ta samu wannan ƙarfin. Da haka idan ka ga abubuwan da ke faruwa daga jiya tun da safe zuwa dare, abubuwan sun tada wa ƙasar Amerika hankali matuƙa. Babban jirgi, jiragen ruwansu maka-maka da suke tinƙaho da su, sai gashi jirage marasa matuƙa na Iran da kuma wato makaman Iran suna faɗawa a kansu. Akwai wani babban jirgin su da ke ba jiragen yaƙi mai. Kun ga yadda aka harbe wannan jirgin a ƙasar Iraq. A ƙasar Iraq an ce wannan jirgin ya kai dala miliyan 200 game da sojoji. Amerika ta ce sojoji guda shida ne a ciki, amma dai duk abin da ta faɗa dama ka ninka biyu ko uku. Ta ce dai sojoji guda shida ne gaba ɗaya sun mutu. To ko da wannan kaɗai nan kaɗai aka tsaya, ai ta yi asara babba. Wannan kuma ƙungiyoyi ne na mayaƙa na ƙasar Iraq suka harbe wannan jirgin, ba ma Iran ba, waɗanda suke taimakawa Iran. Abubuwa dai suna taimakawa. Babban jirgin su na jirgin ruwan nan, America da kanta ta fito ta ce eh, jirgin ya kama da wuta, amma matsala ce aka samu na wayoyin lantarki na wannan jirgin. Da haka wani ɗaki ya kama da wuta, sojoji kaman nawa sun raunata wannan jirgin. To ko da na ga wannan labarin, kafin ma na ji daga Iran, na san cewa aikin Iran ne. Sai gashi Iran ta fitar da sanarwa cewa ta harbe wannan jirgin. To hankalinsu ya tashi. Wa yayi tunanin da ana iya harbin jirgin America wannan da ake tinƙaho? Abraham Lincoln ne ko menene, ga sunan dai waɗansu sunayen kawai an sa su ma na tsoratar da mutane. Allah ya gaya mana, inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Wayannan shaydanu ne suna tsoratar da waɗanda suke majibintansu kawai. Duk wanda yake munafiki yanzu da ƙasashen su Saudiya da sauran ƙasashe da suke suna kudda kud, suna tsoron waɗannan jiragen. Idan aka ba da labarin waɗannan jiragen suna tahowa, zaka ga hankalinsu ya tashi. Amma tun ƙasar Yaman ita ta fara koran wannan jirgin kafin ma a kai ga ƙasar Iran. Dama na gaya mutane shi, kun ga ƙasar Yaman ma ta kori wannan jirgin, waɗannan jiragen ba su iya tabuka komai a ƙasar Iran. Alhamdulillah, mu ci gaba da addu'o'i, mu ci gaba da addu'o'i. Wayannan ƙasashen su Saudiya yanzu sun koma su ba sa son Isra'ila ta yi ƙarfi, ba sa so kuma Iran ta yi ƙarfi. Yanzu kuma ya zame musu dole ɗaya daga cikin ƙasashen nan zai yi ƙarfi, shine zai yi hukunci da Gabas ta Tsakiya. Da haka sun kasa, sun zama la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, sun tsaya tsakiya. Ba sa so kuma su saba wa Amerika. Amerika kuma Isra'ila ƙasa ce wanda take shegiya, ba ta da uba, dama ƙyar Amerika ce, an haife ta ba uba. Da haka Amerika tana ji da wannan ƙasa, shegiyar ƙasa. Da haka ba ta son abin da ya taɓa wannan ƙasar. Da haka wa'annan ƙasashen ba su taɓa Isra'ila saboda kada su ɓata wa Amerika rai. Ta da haka sun kasa inda za su kai kansu yanzu. Da ma sun gane tun da wuri suka haɗa kai, to da matsalarsu ta warke yanzu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Mu dai muna farin ciki da wannan nasarorin da ake samu, waɗanda suke baƙin ciki kuma su ci gaba da baƙin ciki. Dama Qul mutu bi ghaizikum ko? Ku mutu da baƙin cikin ku, masu baƙin ciki game da nasarar Iran. Mu muna farin ciki da wannan, za mu ci gaba da addu'o'i albarkacin watan Ramadana da kuma karatun Alkur'ani da muke yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai musu ɗauki, Allah ya iya musu wannan faɗan, Allah ya musu jagora. Duk makaman da za su harba, Allah subhanahu wataala ya datar da wa'annan makaman.
Amma Najeriya ma ta shiga fa, tana kama mutane masu maganar Iran.
Na?
Suna kama mutane masu maganar Iran, masu zagin Israel da Amerika. Su farka mutane.
Za su aikata, za su yi sama da haka.
Ai. Yanzu na aka ce masu yi musu suke su ba za a fara tawaye.
Yawa, dama abin da nake so kenan. Dan ai dama ko yau na gaya wa mutane a masallacin Juma'a, muna jiran S ne. Mu ma abun ya kai mana ga wuya, a fusashe muke. Kuma mun san su ba ƙyale mu za su yi ba. Suna nan suna kwance su ma kan makaman, suna jiran lokacin da za su auka mana. Mu ma muna kwance, ba mu yi bacci ba, da ido ɗaya muke bacci, muna jiran mu ji kiris su ga abun mamaki. Saboda ba to in dai za ka yi jihadi fi sabilillahi, ai ya fi mana wannan rayuwar da muke a ciki. Wannan wani rayuwa na daɗi muke yi a ciki? Ko da rayuwa ta daɗi ma, ga duk mai hankali, ai ka yi shahada ya fi maka alkhairi, ya fi maka alkhairi. Da haka ba ma tsoron mu faɗi gaskiya, ba ma fargaban America. In dai mutum yana tinƙaho da America, zai taimaka wa America, ba ma tsoronsa, saboda ba America muke ba. Amma idan ka ce kai za ka ɗauko hukuncin America ka kawo mana, to bismillah in za ka iya. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Za mu tashi akan aya ta 146 a cikin wannan sura. Amma jiya na gaya muku akan aya ta 145 akwai darasin da ya kamata mu ɗauka. Faɗin Allah maɗaukakin sarki: "Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghairi llahi bih." Allah ya ce ka gaya wa su wa'annan mushrikan da sauran kafirai wa'anda suke haramta abubuwan da Allah bai haramta ba. Qul, kashe musu, la ajidu, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka min wahayin Alqur'ani, ban tarar ba, fi ma uhiya ilayya, daga cikin gaba ɗayan abin da aka min wahayi da shi, ban tarar da muharraman, wani abu wanda yake haramtacce, ala ta'imin, akan wanda yake son ya shi, ala ta'imin, ga mai shi, yat'amu, ashe haramun ne shi wannan abu, kama daga raƙuma, shanu, tumaki, awaki, don an gane ko? Ko kuma masara, ko shinkafa, ko dawa, amfanin gona kenan ko ƴaƴan itatuwa. Allah ya ce ka gaya musu ban tarar da wani abin da aka ce min kada na shi ba, illa ay yakuna maitatan, sai dai wannan idan abun ya zama mushe. Idan abun ya zama mushe, an gane ko? Aw daman masfuhan, ko jini wanda yake mai kurara, jini ma haramun ne. Aw lahma khinzirin, ko kuma naman alade, fa innahu rijsun, wannan ya zama datti, gazanta na shirka. Aw fisqan, ko kuma wani abu wanda yake dabban da aka yanka ta ta hanyar fasikanci. Abinda ake nufi da fasikanci, fiskan a nan, hanyar sabon Allah. Uhilla, wanda aka ambaci sunan wani, li ghairillahi bihi, ba sunan Allah ba, aka kirawo sunan wani gunki aka yanka wannan abu, ko sunan wani aljani aka yanka wannan abu, ko makamancin haka, to wannan duk ba za a ci wannan namar ba. Ina fata an gane. To faman ittara ghaira baghin wala adin, Allah ya ce nan ma wanda ya tilastu, ghaira baghin, wanda yake ba azzalumi ba, wala adin, ba mai aikata ta'addanci ba, ya tilastu zuwa ga ba abincin da zai ci sai wa'annan abubuwan da aka haramta, to babu laifi. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah ya gafarta masa, kuma Allah mai rahama ne, mai gafara ne, mai rahama. An gane ko? To mun yi magana akan abubuwan da aka haramta. Almaita, an gane ko? Sai aka ce daman masfuhan, lahma khinzirin.
To, menene hukuncin wa'annan abubuwa? Wai najasa ne? An haramta su don sun zama najasa ne? Ko kuma a'a, su ba najasa ba amma an haramta? Da yawa, kamar yadda malamai suka tafi, kusan zaka ce malamai gaba ɗaya sun tafi akan cewa jini najasa ne, haka ne? Jini najasa ne. A don haka kowane irin jini, duk jinin da yake kwararowa ya zama najasa, sawa'un na dabba, sawa'un na ɗan adam, an gane ko? Ya zama najasa. To, wannan gabar nake so mu gane. Kamar yadda na gaya muku, akwai abubuwa da yawa da suke tafiya a cikin addinin Musulunci da daɗewa wanda ban fahimce su ba. A ina aka samo maganar cewa jini najasa ne? Don kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ce, aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijis. Hatta naman alade aka ce rijis. Rijis bai ɗaukan najas. Najasa daban, rijis kuma daban. Ina fata an gane. Ita najasa, wato idan ka duba Alƙur'ani gaba ɗaya, zaka ce gu ɗaya ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo kalima ta najas. Allah ya ce, "Innamal mushrikuna najas." Su mushrikai su kaɗai aka ce su najasa ne. Ina fata an gane. Mushriki najasa. Idan aka ce jinin da ke jikinka shi ma najasa ne, wannan akwai damuwa. Hukuncin da aka ba mushriki ya zama kai ma wani ɓangare na wannan hukuncin da alamu akwai. To shi yasa ya kamata a gane menene najas. Ya aka yi jini ya zama najasa, ya zama kuma ya haramta? Su malamai abin da suka ɗauka, gaskiya sun fassara rijis da najas, wannan kuma fassara bata zauna ba. Sa'an nan kuma suka ce duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta a shi, wannan najasa ne. An gane ko? Duk da cewa wa'ansu ba su yadda da wannan ba, suka tafi akan cewa a'a, ba duk abin da Allah ya haramta najasa ba ne. To idan ba dukkan abin da Allah ya haramta najasa ba, suka ce to ko da ba haka, idan Allah Maɗaukakin Sarki ce a wanke abu, a tsarkaka daga abu, ba abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a tsarkaka daga gare shi ko annabi ya ce a tsarkaka daga abu kaza, sai abin ya zama najasa. Ina fata an gane. To wannan ma akwai ƙalubale a kai. Yanzu abin da yasa suka ce jini najasa, sun ɗauko wannan ayar, "Illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijis." Suka ce dalili na farko, Allah ya haramta a ci jini ko a sha jini. To wannan haramci ya nuna cewa wannan jinin najasa ne. An gane ko? Abu na biyu, akwai hadisin Asma'u bintu Abubakar. Kusan gaba ɗaya dalilansu da hujjoji suna kan ayan nan da wannan hadisin kawai, babu wata hujja. Asma'u bintu Abubakar take cewa wata mata ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da cewa menene matsayin ɗayanmu, mu mata kenan, idan jinin al'adanta ya taɓa mata kaya. An gane ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, "Idza asaba sawba ihdakunna damu min alhaidati faltaqrishu." Ta kankare wannan, wato ta share wannan jinin. Abu na farko, ta kankare wannan jinin idan ya bushe, idan bai bushe ɗanyensa ba, ta share. An gane ko? Thumma litansahahu bima'in litusalli fihi. Sa'an nan sai ta biyo da ruwa ta wanke wannan jinin. Bayan an share wannan jinin, sai a biyo da ruwa, sa'an nan a wanke. Litusalli fihi, sa'an nan sai ta yi sallah a cikin wannan tufafi. An gane ko? Suka ce to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni sai ta share wannan jinin, sai ta wanke wannan jinin, to wannan ke nuna cewa jinin najasa ne. Ina fata an gane, jinin najasa ne. To amma maganar da ake tambaya mu, ina aka samo kalima ta najasa ta fada akan jini? Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan." Adhan Allah ce. Menene adha? Kowa ya san menene adha.
Ƙazanta. Yanzu majina ba ƙazanta ba ce? Nyawufa idan ya zo ba ƙazanta ba ce? Yanzu idan majina ta taɓa kayanka, za ka shigo da wannan kayan haka ka yi sallah a cikin jama'a? Ai ƙazanta ce. Za ka buƙaci ka wanke wannan majinar kada a gani. To dalilin wanke wannan majinan ya nuna cewa majinan ya zama najasa? Ina fata an gane. Suka ce duk abin da aka ce a wanke a yi tsarki daga gare shi ya zama najasa. An gane ko? Babu dalili. Muna so mu ji kalima ta najasa ta fada akan jini kafin mu iya wato tabbatar da cewa najasa ta fada a jini. Kamar yadda na sha gaya muku, an ta cigo da waɗansu abubuwa, canza kalimar da Annabi ya faɗa ko kalimar da Allah ya faɗa, a canza ta a bata wani ma'ana, yakan ɓata wato shari'a kuma ya shigarwa shari'an addinin Musulunci waɗansu abubuwa da yawa masu sarƙaƙiya wanda kuma mutane ba za su iya su ba. A tsaya a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa wato zaruni ma taraktukum fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kasrata masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. An gane ko? Na dare ina karanta wannan hadisin na kasa gane abin da hadisi ke nufi. Kasratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Wato Annabi ce ku tsaya inda na tsaya, abin da na gaya muku ku yi kawai ku yi, abin da na ce ku bari kuma ku bari. Fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, abin da ya halakar da waɗanda suke gabanin ku, Bani Isra'ila kenan, Ahlul kitabi kenan, kasratu masailihim, yawan mas'alolinsu, su fitar da mas'aloli a cikin addini, mas'aloli daban-daban daban-daban daban-daban, yawaita waɗannan mas'alolin shi yake halakar da al'umma. An gane ko? Waqtilafihim ala anbiya'ihim, da yawan sabanin su akan abin da annabawan suka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira, Allah ya kira abu aza, sai aka zo aka ce wannan abun najas. Ba a samu ikhtilaf ba, an ɗauko hukuncin najasa aka ba ƙazanta, abin da yake ƙazanta aka ɗauko hukuncin najasa aka aza masa. Kun ga an samu matsala, an saba wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina mutane akai. Shi yasa idan ka duba, na gaya muku, addinin Musulunci ya koma kamar addinin saɓani. Yanzu ku duba ku ga anan wannan littafi na Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd. A cikin mazhabar Malikiya, Ibn Rushd wato jagora ne, babban jagora ne a cikin mazhabar Malikiya. Ya rubuta wannan littafi, amma wannan littafin ya yi shi ya kawo mas'aloli na mazhabobi daban-daban daban a cikin wannan littafi. Abin da nake so mu gane, na gaya muku kowace mas'ala ko mai kankantarsa ko mai girmanta sai an samu saɓani. Wai an yi addinin Musulunci don mu rinka saɓani ne? Yace kitabu taharati minan najasi. Wannan babi ne wanda zai magana akan tsarki daga najasa. Ku riƙe wannan kalima ta at-tahara, tsarkakuwa, minan najasa, daga abin da yake najasa. Duk abin da aka ce a yi tsarki daga gare shi, to wannan abin ya zama najasa. Ina fata an gane. Abin da ya sa na ce muku akwai ƙalubale da Allah madaukakin sarki yake cewa idza qumtum ila salati fasilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Sai Allah ya ce idan kuka kasance masu janaba a jikinku, fatahharu, ku tsarkaka. Yanzu idan mutum yana da janaba ya zama najasa kenan? Tambaya kenan. Haka ne? Abu Huraira radiyallahu anhu wata rana ya fita gidansa, sai Annabi ma ya fito. Abu Huraira sai ya ga Annabi. A sai wannan lokacin Abu Huraira kuma yana ɗauke da janaba, bai yi wanka ba. Da ya ga Annabi sai ya kauce, sai ya sullube. Annabi bai sai ganin kuma inda yi ba, sai bai san Annabi ya riga da ya gan shi ba. Bayan can Annabi ya koma, Abu Huraira ya je wanka, sai ya zo majalisin Annabi. Annabi shi, ah, ɗazu na ganka abu kaza, ban sa ganin ka ba. Sai Abu Huraira shi, ai lokacin ina da janaba ne, ban so na kusance ka, ina da janaba. Annabi shi, subhanallahi, almu'minu la yanjus. Annabi shi, subhanallah, mumini bayyin najasa ai.
Don akwai janaba a jikinka ai bai zama kayan najasa ba. Ina fata an gane. Najasa, abin da ake nufi da najasa, wanda yake wato zai hana ɗan adam kusantar wato kaman Alkur'ani ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda bai son zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan akwai najasa a jikinsa, ya zata wannan din najasa ne. Annabi ya ce masa ba najasa ba ne. A sai mun gane cewa janaba ba najasa ba. Tunda mun fahimci cewa janaba ba najasa ba, faɗin Allah madaukakin sarki "wa in kuntum junuban fatahharu" ba wai yana nufin mu tsarkaka saboda mu din najasa ba ne. A'a, ina fata an gane. To tunda an fahimci cewa dan adam idan yana da janaba bai zama najasa ba, to me yasa suka gina akan cewa duk abin da aka ce a tsarkaka daga gare shi ya zama najasa? Ina dalili? Ina fata an gane. Babu dalili, babu dalili. An canza mana waɗansu abubuwa, an shigo mana da waɗansu abubuwa waɗanda ba za mu iya fahimtar addini ba. To babban abin da nake so ma mu gane a nan, bayan ya koyi wannan babi, sai ya ce babul awwal fi ma'rifati hukm hadhihi tahara. Babi na farko game da wato sanin hukuncin tsarki. Zan mana a gaggauce saboda akwai abin da muke so kawai mu gane, amma darasi yana da tsawon gaske. Wato ga duk wanda yake buƙatar yin cikakken darasin, ya je ya saurari malamina. Akwai wani malamina, abin da yasa nake cewa malamina saboda ɗalibai da yawa ba su son maganan wannan malami, amma ni kuma wato na natsu da wannan malami. Da duk wanda yake jin Larabci, zan ba shi shawara, in dai yana jin Larabci, kada ya saurari wani malami sai wannan malami. Ku duba ku ga a nan yake cewa wa amma anwa'un najasati, nau'uka na najasa ku ji. Fa innal ulama ittafaqu, malamai sun yi ittifaqi, min a'yaniha ala arba'atin. Malamai suka ce abubuwa guda huɗu. Maitatul hayawani, dabba matacciya, mun kasance illa ayakuna maitatan ko dabba idan ta mutu ta zama mushe, an gane ko? Ziddami alladhi laysa bima'in, dabban da take da jini wanda ba ta cikin dabbobin ruwa, banda kifi kenan. Kifi kun ga yana da jini, amma ko da ya mutu shi ba najasa ba ne. Kowa ya yarda da wannan ko? An gane ko? To yanzu jinin kifi ya koma ya fi jinin ɗan adam daraja, har jinin Annabi, don sun ce har jinin Annabi najasa ne. Jinin kifi ya koma ya fi jinin ɗan adam har jinin Annabi, tunda an ce jinin kifi shi ba najasa ba ne. Na?
Sun faɗa nan akan cewa
A ba a wannan, ai jumlatan suka ce jini gaba ɗaya. Idan ai akwai littattafai da yawa, in ka ga wa'annan littattafan za su tada maka da hankali. Kama akwai littafin Ibnu Abdul Barr. Kaga Ibnu Abdul Barr a Malikiya ai, haka nan Shafi'iya suka kawo ma, kaman Imamun Nawawi ya kawo, ya ce ittifaqan, dukkan malamai bakin su ya zo bai ɗaya, wai cewa jini gaba ɗayansa najasa ne. Jini gaba ɗayansa najasa, malamai gaba ɗaya baki ya zo bai ɗaya, jini gaba ɗayansa najasa ne, kowane irin jini. Ina fata an gane. An tambaye su har jinin Annabi, suka ce har jinin Annabi najasa ne. Suna kafa hujja da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai randa aka masa ƙaho, wanzamin da ya masa ƙaho ya shirya wannan jinin, Annabi ya ce ka je ka binne wannan jinin. Wanzamin bayan ya ɓuya sai ya sha wannan jini. An gane ko? Da ya dawo sai Annabi ya tambaye shi, ya kai da wannan jini? Ya ce ai na sha. Annabi ce tir da abin da ka yi. Suka ce to tunda Annabi ya ce tir, ya nuna jinin sa najasa ne. Ka ji dalilin su ba? Ai Annabi da zai ce a'a, ka sha najasa, kada ka sake irin wannan. Kawai Annabi ce tir, wato dai abu ne wanda bai kamata a sha ba. Shi kuma ya ga jinin Annabi, ya ce ba zai zubar da jinin Annabi a ƙasa ba.
Amma wannan na ƙaho ne dama, in an yi ƙaho a dama cuta ke cirewa daga jikin mutum.
Yawwa.
Saboda haka wannan ba ordinary jini ne, na jini ne wanda yake da Wanda ya gurɓace.
wanda ya gurɓace.
To ala ayi halin ai sun yadda maka da wannan jinin ba najasa ba ne? An ce maka jinin, ka taba jin sun ce jinin da aka yi daga ƙaho ba najasa ba ne? In ya taba jikin kayanka sai ka wanke kafin ka yi sallah.
Na ƙaho ba?
Eh.
Eh, dama shi muke magana da muke kenan akan cewa shi ɗin dama ba ordinary jini ba ne. Jini ne wanda yake da cuta a cikin shi.
Yawa, to kaga je shi wannan sahabi ya sha kayansa.
Da ya sha kayan da ba
A kawai Annabi ya ce masa tir tir da abin da kai. Ina wata an gane. Annabi bai nuna masa cewa ya aikata haramun ba, ya aikata haramun ba. Annabi ce tir. To da wannan hadisi suka kafa hujja to tunda dai jinin da daga jikin Annabi da ya fito, ko ba haka ba? Yanzu da jini wanda ya fito daga jikin Annabi, to su dai sun tafi akan cewa jinin najasa ne. To babban abin da nake so mu gane ma, a bari mu kai gurin wa ala lahmil khinziri, haka nan ma naman alade, bi ayi sababin, an gane ko, ta kowace hanya, awil maitati idza kana masfuhan, ko da jinin abu wanda yake matacce ne, idan wannan jinin ya kasance yana fitowa da ƙarfi, shine masfuhan. Wa ala bauli ibni adama, haka nan jinin ɗan adam, wa raji'uhu, da bayan gidansa. Wa aktharuhum, mafi yawan malaman sun tafi akan cewa ala najasatil khamr, suka ce giya ma najasa ce. Ina fata an gane. Wa fi zalika khilafun, an samu saɓani akan wannan. Kun ji an fara samun saɓani ko? Akan matsalar giya an fara samun saɓani, najasa ne ko ba najasa ba. Yace al mas'alatul ula, mas'ala ta farko a cikin wannan gabar gaba ɗaya, ikhtulifa fi maitatil hayawani alladhi la dama fihi. An yi saɓani akan dabba wanda ta mutu wanda babu jini a jikinta. Kun ji an fara samun saɓani? Wai ni na gaya muku damuwa na, kowace matsala sai an samu saɓani. Dabba wanda babu jini a jikinta in ta mutu, an samu saɓani a wannan. Ya sake zuwa al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, wa kama ikhtulifa fi anwa'il maitati kazalika ikhtulifa fi ajza'ihi. Kamar yadda aka yi saɓani akan jinin mushe, an sake kuma saɓani akan wani ɓangare na wannan mushe wanda dama babu jini a jikinsa. An gane ko? Almas'alatu salisatu ikhtulifa fil intifa'i bi juludil mayyiti. An samu saɓani kuma game da wato amfani da fatar almayyiti, abin da yake mushe. Bayan na gaya muku akwai hadisin da Annabi ya ce da aka jefar da akuya, Annabi ya ce me zai hana a ɗauko wannan? Amma kaga san da aka yi saɓani.
Je mai shi ba.
A jeme. Menene ya kawo saɓani a nan yanzu? Da Allah ku duba ku ga. Aka fa zahaba qaumun ila al-intifa'i bi juludiha mutlaqan dubighat aw lam tudbaq. Kaji ko? Annabi ya ce me yasa ba za ku yi amfani da wannan dabbar, fatan wannan dabbar ba? Suka ce ai mushe ne. Annabi ya ce zai fatar za ta tsarkaka ta hanyar bagaruwa. To sai gashi wa'ansu, kaji abin da suka faɗa: fa zahaba qaumun ila al-intifa'i bi juludiha mutlaqan dubiqat aw lam tudbagh. Ina suka samu wannan? Wayan suka ce za a yi amfani da fatan mushe ko an jeme ko ba a jeme ba. Annabi ya ce a jeme. Me ya haɗa ka da maganar kawo fatawan ko ba a jeme ba? Kafi Annabi? An gane ko? Wa zahaba qaumun ila khilafi hadha, wa in suka ce a'a, ba haka ba. Wa huwa alla yuntafa'u bihi aslan. Wa in suka ce ko an jeme ko ba a jeme kada a yi amfani da shi ba. Ka gani? Wa in dubighat, ko da an jeme, suka ce ba za. To ka gani, Annabi ya ce idan aka jeme a yi amfani da shi. Wayan suka ce a'a, ko ba a jeme ba. Wayan suka ce ko an jeme ma kada a yi amfani. Wa zahaba qaumun ila al-farqi baina an tudbagh wa alla tudbagh. Wayan suka ce a'a, za mu bi hadisi ne, idan ba a jeme ba za a yi amfani ba, idan aka jeme kuma a yi amfani. Wannan shine magana ta gaskiya. To wa'annan bangarori guda biyu fa aka ce kuma duk suna kan gaskiya. Aka ce duk sabanin malamai, ikhtilaful ulama rahmatun, wai rahama ce. Ka bi duk abin da kaga dama. Ta ya za ka bi abin da kana ganin Annabi ya ce kada a yi, kai? Kun gani ko? To irin waɗannan abubuwan ko ina ka je sai ka tarar da wannan. Al-mas'alatu rabi'atu ko, ittafaqa al-ulama'u wa ikhtalafu fi damil samaki. Kun ga jinin kifin ma yanzu an sake saɓani akai. Annabi ya ce tahurun ma'uhu hillun maitatuhu. Amma sanda suka, Annabi ya ce duk abin da ya mutu a cikin ruwa, dabbar ruwa in ta mutu ta halatta.
Ta tsarkaka, an gane ko, halal ne. Sai suka ce jinin kifin ma yanzu an zo an yi saɓani. Wa kazalika ikhtalafu fi damil qalili min damil hayawani ghairil bahri. Suka ce jini, suka sake saɓani akan jini wanda yake ɗan kaɗan ma. Wayan suka ce ko jini kaɗan ya taɓa ka sai ka wanke. Wayan suka ce a'a, in kaɗan ne an yafe. To abin da nake so dai mu gane, a duk wata matsala sai an kawo. Kun ga matsalolin gaba ɗaya, matsalar sari, matsala ta shida, ikhtalafa nasu fi qalilin najasati ala thalathati aqwalin. Najasa ɗan kaɗan malamai sun yi saɓani guda uku. Yaushe za mu tsaya muna ta bin wannan saɓani? Matsalolin suna da yawa. Abin da nake so mu gane, jini, maganan a ɗauko najasa a aza akan jini ya saba wa karantarwan Alƙur'ani, ya saba wa karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai taɓa kiran jini najasa ba. Alƙur'ani bai kira jini najasa ba. Alƙur'ani ya kira kafiri kawai. Hatta naman alade anan mai Allah maɗaukakin sarki ce fa innahu rijsun aw lahma khinzirin fa innahu rijis. Rijis Allah maɗaukakin sarki ya kira naman alade, amma sai ga jinin ɗan adam an kira shi najasa. An kira jinin ɗan adam najasa. Yaushe za mu iya mu karɓi wa'annan abubuwan mu? She kuma dole za mu tafi akan abin da suka tafi. Wa'annan abubuwan shekara da shekaru na kasa gaya muku, na kasa gane abubuwan da ya kamata, amma albarkacin wannan malami na gane abubuwan yadda suke tafiya da yawa. Abubuwa ne kamar yanzu a zo a ce maka yadda suke abubuwan, sai a ce maka giya ta haramta saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. To yanzu menene mahalli na kawo alhamdulillahi rabbil alamin akan giya? Babu dalili, ba su da alaka, ko ba haka ba? Amma yadda suka mana a matsayin wannan babban malamin da ya faɗi wannan, sai dai idan ka duba ka ce a to tunda ni ina da ƙaramin sani ban fahimta ba, malam wane ya faɗi abu kaza, lallai ayan tana alaka da maganar giya. Haka kawai suka ajiye mu. Idan kana tsoron ka ce malam wane inda ya kawo wannan ayan bai zauna ba, a matsayin malam wane, kai wane ne da zaka ce malam wane abin da ya faɗa bai zauna ba? Hasili aka aza musu manya-manyan sunaye, Shaykhal Islam. Idan aka ce Shaykhal Islam, kai wane ne da zaka zo ana maganar Shaykhal Islam, kai kuma ka zo ka ce Shaykhal Islam bai yi daidai ba? Ya rubuta fatawoyi mujalladi daban-daban daban-daban daban-daban, ya kai mujalladi 40 da wani abu ne ko 50 ne. Fatawa Ibn Taymiyyah mujalladi wajen 50. Banda wannan akwai Minhajus Sunna, shi ma mujalladai da yawa. Banda wannan akwai littattafai da yawa. Duk sai ka karanta wa'annan littattafan. Duk fatawa ce yayi, fatawoyin nan akan fahimtarsa, kuma aka ce dole mu tafi akan wa'annan fatawoyin kawai.
Wa ya ce dole?
Eh, to ka isa ka saba wa Shaykh al-Islam? Sai gashi kuma a cikin tafsiri kalima a kawo kalima Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya fassara kalima, sai kaga sun saba masa. So suna da hurumin su saba duk wanda suka ga dama, amma kai idan ka zo ka saba musu, wane kai? Sai a ce kai ina ka samo? Dole ka zo a wani magabashi wanda ya faɗi wannan maganar, sai ka kawo, wai sai ka kawo wanda ya faɗi wannan magana a cikin magabata. Cikin wa'annan magabatan idan ba ta bai cikin mazhabar su abinda suke tafiya a kai, to ba za a karɓan maka ba. Yanzu misali, alal misali, malami cikin malaman Shi'a yayi fassara wata aya ko wani hadisi, kaga bai cikin ahli sunna wal jama'a ko, to ba za a taɓa karɓan wannan fassaran ba har abada. Ashe wannan baka kawo magabashi ba, dole ka kawo cikin wannan silsila nasu. Ko da ko akwai kuskure, inda ka kawo ga malam wani ya faɗa, ko akwai kuskure shikenan.
Su ɗin da malam kana maganan ahli sunna wal jama'a kake magana su.
Kusan mafi yawa gaskiya saboda littattafansu muka fi amfani da su. So yan Shi'a mafi yawa ma ba su da wa'ansu littattafai can can, an gane ko? Su wa'anda muka tafi akan karatukansu shekara da shekaru, su da suka gina mu akan wannan fahimta, ina fata an gane, su ne suke da suka aza mu akan waɗannan matsalolin. Gaskiya sun kuntata abin da yake mai faɗi, sun hana duniyar musulmai a buɗe ƙwaƙwalwa a nemo Wato fahimtar Alƙur'ani da hadisi aka ce, suka ce dole a tsaya akan abin da suka fassara Ƙur'ani, abin da suka fassara hadisi, dole aka tafi akai. Kamar yadda na gaya muku a hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa zaruni ma taraktukum fa innama ahlaka allazina min qablikum kasratu masailihim. Kawai kasratu masailihim, yawan tambayoyi suke kawowa, kuma baka isa ka canza wannan fasala na yawan tambayoyi. Kowa ya san mas'ala ko idan aka ce mas'aloli a cikin addini yanzu, mas'ala akan alwala, mas'ala akan sallah, mas'ala akan kaza ko wa'annan masail din, kasrat masailihim, fitar da hukunce-hukunce masu yawa a ciki. Na gaya muku wannan ba abin da yake rikita addini kamar wannan. Zaruni ma taraktu, ku tsaya kawai, Annabi ya ce kai kai. Ina fata an gane. Ga yadda Annabi yayi alwala, ka zo ka fitar da matsala, abu kaza mustahabbi ne, abu kaza makruhi ne, abu kaza sunna ne, abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, hukunce hukunce da yawa. Yaushe za a iya maka wa'annan hukunce hukunce? Annabi ya fitar da wa'annan hukunce hukuncen? A'a. Sahabbai suka fitar? A'a. Malamai suka zo suka fitar daga baya. Ina fata an gane. Da haka dole mu fahimci wa'annan abubuwan. Ba za mu taɓa yadda da cewa jinin ɗan adam najasa ba, alhalin ko Allah Maɗaukakin Sarki bai ambaci maganar najasa akan ɗan adam ko kuma jininsa ba. Annabi bai kira najasa akan jinin ɗan adam ko shi ɗan adam ɗin ya kira shi najasa ba. Allah ya kira mushriki shine kaɗai najasa, innamal mushrikuna najas. Da haka mun ɗau mushriki najasa. Kamar yadda kuma abin da zai ƙara baka mamaki, alade shi karan kansa, da yawan suka tafi akan cewa alade nyawunsa da majinansa, an gane ko, duk ba najasa ba. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta naman alade, ya ce aw lahma khinzirin, naman alade haramun ne a shi. Tunda an ce haramun ne a shi, ai ya kamata a ce duk abin da ke fito daga wannan haramun din ya zama najasa. Ba haka ba ya kamata? Sai suka ce a'a, alade shi karan kansa, nyawunsa, su majinansa, wannan ba najasa ba ne. Abubuwan dai ga suna, sai dai kawai dole mu nemo ilimi, dole mu nemo ilimi. Kuma kada mu ce dole sai mu tsaya akan ilimin wane ko ilimin wane. Duk inda aka gano gaskiya a tsaya nan. Kayan yanzu ni na fi natsuwa da kasatu masailihim, mas'alolin da ake fitarwa a cikin wannan addinin dole su gagari mutane a cikin addini, saboda mas'alolin sun yawa. Waqtilafihim ala anbiya'ihim, kuma sabawansu akan annabawansu, canza abin da annabi ya faɗa. Annabi ya faɗi wata kalima, a kawo wata kalima a ajiye. Kamar yadda na gaya muku akan yanka, wanda ya yanka wa wani abu, ya yanka ba dan Allah ba, ya yanka da sunan wani abu misali, ina fata an gane. Annabi ya ce Allah ya tsine masa albarka, suka ce wannan mutum ya kafirta. Annabi ya ce Allah ya la'ance shi, kai kace ya kafirta. Ba wannan waqtilafihim ala anbiya'ihim ba? Abinda annabi ya faɗa daban, abinda kai kuma ka faɗa daban. Suka je duk wanda ya je wurin boka mene? Ya kafirta. Annabi ya ce wanda ya je wurin boka ba a karɓan sallarsa na kwana nawa? 40. Wannan ba abinda muka sani ba. Annabi zai ce ba za a karɓi sallarsa ba alhali yana kafiri. Caccanza abubuwa suke kawai, abinda suka ga dama sai su ajiye mana, tunda sun san ba karatu za mu yi sosai ba, kuma sun kambama sunayen malaman su. Baka isa ka ce malam wane ya faɗi abu kaza, kai ka zo ka ce a'a, abun bai zauna ba. Za mu faɗa, tunda dai mun gano, Allah ya sa mun gano abun dama suna mana shogel ne a cikin addinin Musulunci. To mun gano duk waɗannan abubuwa, ba za mu canza. Ka tsaya akan inda annabi ya tsaya. Duk yadda kake son al'umma su shiga aljanna, baka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk yadda kake tsoron wa al'umma aljanna, baka wutar jahannama, baka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk sauƙin da kake so ka kawo wa al'umma, ba kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tun fil azal, ya ce mana Allah ya halatta mana wa'insu, ya kafa mana dokoki, kada mu ƙetara su. Ya haramta mana, kada mu keta hurumin abin da Allah ya haramta mana. Ya farlanta mana farillai, kada mu yi watsi da su. Annabi ya ce sai Allah ya shiru da wa'insu abubuwa ba don mantuwa ba. Annabi ce kada ku yi bincike a cikin su. Sai suka zo suna binciken manyan abubuwa da ƙananun, wai sai sun gano kowane abu sun ba shi hukunci a cikin Musulunci, alhalin Annabi ya bar ƙofa a buɗe take. Abinda Allah bai faɗa ba, Annabi bai faɗa ba, kana da zaɓin Annabi ya ce Allah ya bar abun rahmatan lakum, don tausayi a gare ku. In kaga za ka yi amfani da abun, ka yi amfani da abun. In kaga baka buƙatar wannan abun, ka bar wannan abun, wani zai yi amfani da shi. Amma tun da kai baka buƙatar, sai ka ce abu kaza haramun ne. Na mene? Allah ya sa mu gane. Mu koma akan karatunmu na Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wa alal ladhina hadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Allah maɗaukakin sarki ce halattawa da haramtawa nawa ne ni kaɗai. Lokacin da naga dama na halatta abu sabida dalili nawa, lokacin da naga dama na haramta abu. Wa alal ladhina hadu harramna, harramna mun haramta, kulli dhi dhufur, duk dabbar take da kumba, alal ladhina hadu, akan Yahudawa. An gane ko? Wa minal baqari, haka nan muka haramta musu wato naman, muka haramta musu wa minal baqari, daga shanu, wal ghanami, da tumaki da awaki, sune al ghanam. Haramna, an gane ko? Haramna alaihim, muka haramta musu su Yahudawan, shuhumahuma, wato kitsen waɗannan dabbobi. An haramta musu kitsen sa shanu da kuma kitsen tumaki da awaki. Aka ce za su ci naman, amma banda inda akwai kitse. Illa ma hamalat zuhuruhuma, sai kitsen da yake ya kwanta akan gadon bayan waɗannan, wannan kitsen an halatta musu. An gane ko? Awil hawaya, ko kuma kitsen da yake tare da kayan shiki, shine alhawaya. Aw makhtalata bi azm, ko kitsen da yake shakuɗe da ƙasusuwa kaman ɓargo. Wannan duk kun ga kitse ne. Allah ya ce to an bar musu wannan. Amma zallan kitsen da ake fitarwa a sa ko kuma tinkiya ko akuya, Allah ya ce wannan kitsen da ake fitarwa zallansa ana iya ware shi, duk haramun ne a wurinsu. Me yasa? Allah ya ce zalika, an haramta musu wannan din ne, jazainahum, mun saka musu da wannan haramci ne, bi baghihim, saboda zaluncin su. Wa inna lasadiqun, lalle mu masu gaskiya ne. Ina Allah madaukakin sarki ya haramta musu? A Suratul Nisa Allah ya bayyana mata shi, yace fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al anbiya wa qawlihim qulubuna ghulf, bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila, wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Ko fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum. Ko ayar ta tahowa. Allah madaukakin sarki ce saboda zaluncin su da sabawa Allah madaukakin sarki, sai muka haramta musu abubuwan da da mun halatta musu su. Haramna alaihim uhillat lahum, haramna alaihim ma uhilla lahum. Muka haramta musu abin da da an halatta musu, amma tunda sun yi barna sai aka haramta musu. An gane ko? Haka nan Allah ya ce wa alal ladina hadu haramna ma qasasna alayka min qabl. Mun haramta wa Yahudawa abin da muka jera maka a cikin Suratul An'am ɗin nan dai, wato haramna alaihim kulli dhi dhufur, mun haramta musu duk abin da ke mai zuzufur. Menene zuzufur? Ma'abushin kumba. Abinda yake fitowa fili a cikin wannan ayar, raƙumi ake nufi zuzufur, saboda idan ka duba kofaton raƙumi ya bambanta da kofaton sa da tinkiya da akuya. Akwai bambanci ko babu? Kofaton raƙumi a haɗe yake gaba ɗayansa, haka ne? To, na shanu fa guda biyu. To shi yasa a nan, tun da dama ana maganan samaniyata azwaj ne, samaniyata azwaj, min ad-da'n ithnaini wa min al-ma'z ithnaini wa min al-baqar ithnaini wa min al-ibil ithnaini. Ba su ne wayannan? Ana maganan wayannan dabbobin ni'ima ne.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce to ya haramta wa Yahudawa abin da ke da ƙumba. Sai ya ce haka nan kuma a wurin shanu da tumaki da awaki. Me ya rage cikin dabbobin ni'ima? Raƙumi. A sai raƙumi aka haramta musu. Allah Maɗaukakin Sarki, su Yahudawa Allah ya haramta musu naman raƙumi. Haka nan wannan kuma daga tun mahaifinsu Annabi Yaqub alayhi salam. Allah Maɗaukakin Sarki ce kullu ta'ami kana illa li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Tun kafin a saukar da at-taura, Annabi Yaqub ya taɓa ɗaukan wa Allah Maɗaukakin Sarki alƙawari, ya haramta wa kansa naman raƙumi. To daga nan wannan haramcin ya zauna. Allah Maɗaukakin Sarki ce to wannan haramci ya bi wa'annan zuriyarka gaba ɗaya. An gane ko? To Allah Maɗaukakin Sarki ce to da an halatta musu, bayan sun zo sun aikata zunubai, sun saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah ya haramta musu. Bi ma'ana, idan mutane suna saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, abubuwan da suke da halal a wurin mutane, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da hukunci ya haramta wa mutane. Idan annabi yana bainar jama'a wanda ake masa wahayi, idan ko annabi bai bainar jama'a fa, Allah yana iya haramta wa mutane? Yana iyawa, amma ba ta hanyar shari'anshi ba. Allah sai ya aza mana wata mas'ala wanda ba za mu iya shin naman wannan abu ba, ko ba za mu iya shin wannan abincin ba. Allah ya haramta maka, kana ji kana ji gani, Allah ya haramta maka. A shar'ance ba a haramta ba, amma kai baka isa ka shi ba. Ba Allah ya haramta ba? To Allah ya ce saboda zalika jazainahu baghim, sabon Allah da mutane suke yi mafi yawa shi yake jawo wa mutane Allah ya haɗa su da abubuwan da ba za su iya amfana da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu na ni'ima ba. Idan ko annabi yana nan a bainar jama'a, Allah yakan masa wahayi musamman ya haramta akan harshen wannan annabin ko kuma a cikin aya. Zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Fa in kazzabu.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Allah ya ce fa in kazzabuka, yanzu an tsawata wa mushrikai, an tsawata wa Yahudawa, an gane ko? An nuna musu ƙaryan abin da suke tafiya akai, suna danganta shi da addini. Allah ya ce fa in kazzabuka, duk waɗannan dalilai in ka karanta musu sai suka ƙaryata ka fa, ya ka iya? Ina fata an gane. Ka gama karanta wa mutum hujjoji da dalilai gaba ɗaya, shi ƙarya kake yi, shikenan magana ta ƙare. Allah ya ce to faqul, ka ce musu rabbukum zu rahmatin, Ubangijinku ma'abushin rahama ne. Kada ku ce yanzu don kun ƙaryata Ubangiji ya turo muku azaban ba za ku yi imani sai ya turo muku azaban ba. A'a, yana da rahama, yana tausaya muku, har yanzu ya ba ku dama da kuke ganin ku saba wa Allah, Allah ya ƙyale ku, ya ba ku dama ne saboda tausayin Allah Maɗaukakin Sarki. Kada mutum ya ga yana sabon Allah kuma Allah yana ƙara masa lafiya, yana ƙara masa arziki, ya zata cewa ya fi ƙarfin Allah ne, ko kuma abin da ake faɗi a shari'ar Musulunci ba haka ba ne, shi yasa Allah ya ƙyale shi. A'a, Allah yana baka dama ka tuba ne. Wani yana cikin hakan Allah ya karɓi rayuwarsa a cikin wannan sabon Allah. Kai da ka samu dama kai sabon Allah ka gama, Allah bai kama ka ba, ka je ka tuba. Wa qul rabbukum zu rahmatin wasi'a, Allah yana da yalwatacciyar rahama. Wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin. Amma idan azabar Allah ta zo akan waɗanda suke masu sabon Allah, babu wanda ya isa ya kawar da wannan azabar. Bi ma'ana, mushrikai da Yahudawa, ku koma ku bi tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki kafin ya turo muku azaba. A ran da azabar ta zo, ba wanda ya isa ya kare ku, ba wanda ya isa ya kuɓutar da ku. Alal aƙalla ko da azabar ba ta zo a nan kuna raye ba, ai kowa zai mutu. Kada wanda yadda ya mutu akan sabon Allah. Ran da mutum ya kuskure ya mutu akan sabon Allah, to ya shiga ukunsa. Wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Kada wato rahamar Allah da tausayinsa kuma ya ruɗe ka, ka ci gaba da sabon Allah, kai baka tuba har mutuwa ta zo ta same ka, to ka shiga uku. Duk da cewa Allah Maɗaukakin Sarki zo rahmatin wasi'a, amma zai baka wannan damar ne, rahmatin wasi'a din a nan duniya ya ƙyale ka.
Kai sabon Allah yau ba zai kama ka ba, kai sabo na biyu ba zai kama ka ba, yana baka dama don ka tuba. Shi yasa da zaran ka ga mutum ya aikata laifi aka kama shi akan wannan laifin, ka rantse har ga Allah wannan mutum ba ranan ya fara ba. An gane ko? An taba kama wani barawo zamanin Umar ibn Khattab. Aka zo za a yanke masa hannu, sai mahaifiyarsa ta zo tana kuka, ta ce, "Ya Umar, da Allah ka masa ahuwa, ai yau ne ya bai taba sata ba sai yau." Umar ya ce, da yau ya fara sata da Allah ba zai kama shi ba. Ya daɗe yana yi, kawai ba a kama shi ba ne sai yau dumunsa ta shiga. Da haka Allah madaukakin sarki ba zai taba kama mutum akan laifi ranan ko ka fara aikata wannan laifin Allah ya kama ka ba, zai yi ba. Wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Sayaqulu alladhina ashraku.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا، لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sayaqulu alladhina ashraku. Wannan lokacin ba su faɗi wannan maganar ba, sai Allah ya ce masa, na sani, da sannu ka jira za su gaya maka wannan maganar. Da sannu sayaqulu alladhina ashraku, wa'annan mushrikan za su ce, law sha Allah, ka ƙyale mu, ai da Allah ya so kada mu yi wannan mushin, Allah ya so kada mu haramta wa'annan dabbobin da muka haramta, Allah ya so kada mu bauta wa gumaka. An gane ko? Ma ashrakna, da mu din ba mun shirkan ba, a sai Allah yana so ne shi yasa ya ba mu damar mu yi wannan shirkan. Wala aba'una, haka nan da iyayenmu ma ba su yi ba, Allah yana so ne shi yasa ya bar tun iyayenmu suka tafi akan bautawa gumaka, har mu ma muka tarar da su akan wannan bautar gunkin, Allah yana so. An gane ko? Wala haramna min shay, da ba mu haramta wani abu cikin wa'annan abubuwa da muka haramta ba, da Allah ya so, yadda kake faɗin Allah bai so din, da Allah bai son ai da yana so, ya san yadda zai mana. Ina fata an gane. Wai cewa suke kamar yanzu ka ce idan Allah ya ga dama sai ya hana ka tashi a inda kake, ko ba haka ba? Tunda Allah ya baka dama ka tashi, to duk abin da ka je ka aikata Allah yana so kenan. Ina fata an gane. To idan mutum ya faɗi haka, cewa yake, wato kamar yana cewa Allah idan ya so na shiga wuta zan shiga wannan wutan, kawai zan yi abin da zan aikata. An gane ko? Da haka baka isa ka hana ni shiga wuta ba tunda Allah ya riga da ya rubuta sunana cikin yan wuta. Kenan abin da suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya aiko a gaya musu su daina, suka ce a'a, so ba za su daina ba. Da Allah yana so su daina, da ya tilasta musu sun daina, ko kuma da ya Allah ya hana su, da Allah ya hana su gaba ɗaya, ya tilasta musu, da sun san Allah bai so. Amma tunda dai Allah bai tilasta musu ba, to Allah yana so. Suna kafawa hujja da mashi'ar Allah. Allah ce kazalika, kamar haka yadda za su faɗa ɗin, kazzaba alladhina min qablihim, wa'anda suke gabanin su mushrikai, haka nan suka gaya wa annabawansu, babu bambanci, sun kwaikwayi abin da magabatan suka faɗa. Kazalika kazzaba alladhina min qablihim, suka ci gaba da sabawa annabawan, suka ƙaryata su, hatta zaqu ba'sana, har zuwa lokacin da azabar mu ta zo musu. An gane ko? Qul, kashe musu, hal indakum min ilmin, shin kuna da wani ilimi to wanda za mu karanta? Yanzu kamar mu muna da Alkur'ani, sai mu cewa mutum duk abin da muka gaya maka, ka duba aya ta kaza ko a cikin sura ta kaza, zaka ga Allah ya ce ayi abu kaza, a bar abu kaza. To ku kawo mana wani littafi rubutacce wanda aka saukar wa annabinku ko wani annabi daga cikin annabawa wanda ya zo ya rubuta cewa a bautawa gunki, a haramta naman abu kaza, a halatta naman abu kaza. Ku kawo mana wannan littafin. Qul hal indakum min ilmin, shin kuna da wani ilimi? Fatukhrijuhu lana, ku fito mana da wannan ilimi. Ko akwai wani ilimi wanda ba mu sani ba dan kun ɓoye, ku fito da shi mu karanta. Idan muka karanta mun gani, shikenan sai mu yadda. In tattabi'una, Allah ya ce ka gaya musu, in tattabi'una, ba ku abin komai, ba ku da wani littafi, ba ku da wani hadisi, ba ku da wani ilimi daga Allah.
Ko daga manzon Allah, illa dhanna, illa zato kawai. An gane ko? Wa in antum, ko in ba ku kasance ba, illa takhrusun, masu ƙarya kawai, ku ƙirƙiro ƙarya ku danganta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Al-ikhras shine ƙirdado kawai, ka ɗauka ka ƙaddara abu kaza abu kaza ne kawai, shikenan. Sai ka ce to shikenan, a tafi akan abu kaza, tunda dai hankalinka ya raya maka cewa idan aka haɗa kaza da kaza zai ba da abu kaza, shikenan a tafi akai. Shine al-ikhras. An gane ko? Kamar yanzu a kawo mangoro sai a ajiye a nan kamar ƙwayoyi da yawa, sai ka ce to wannan zai kai ƙwaya 20, shikenan sai a gina mutane akan cewa wannan ƙwaya ce 20. Kaga ko ba zai taɓa yiwuwa ya zama gaskiya ba, girdado ne. To Allah ya ce in tattabi'una illa dhanna in antum illa takhrusun. Qul falillah.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Allah ya ce qul, ka ce musu, alhujjatul baligha, wato falillahi, Allah maɗaukakin sarki yana da alhujjatu, wanda hujja wanda take albaligha, wanda ta kai makura wurin kyawu. Allah maɗaukakin sarki yana da hujja mai ƙarfi. Falau sha'a, da Allah maɗaukakin sarki ya so, lahadakum, da ya shiryatar da ku, ajma'in, gaba ɗaya. Amma abin da aka karanta muku ɗin nan, daga nan, ko a ce daga farkon sura, ko daga nan inda aka fara bayanin yadda su abin da suka haramta da abin da suka halatta, har zuwa nan inda aka tsaya, ya hujjoji ne waɗanda suke bayyanannu ga duk wanda yake son gane gaskiya zai iya gane gaskiya. To yanzu me ya hana su gane gaskiyan su bi wannan gaskiyar? Ko da ko sun gane gaskiyan ba su bi ta ba. Allah ya ce falau sha alhadakum ajma'in. Ka gaya musu Allah ne ya halakar da ku, Allah ya riga da ya kaddara ku ɗan wuta, ba yadda na iya da ku. Da Allah ya so da ya shiryatar da ku gaba ɗayan ku. Wannan kuma haka maganar take. Allah madaukakin sarki ya riga da ya kaddara, ya rubuta sunayen ƴan wuta, an ajiye wannan sunan ba a canzawa, kamar yadda annabi ya gaya mana. Ya rubuta sunayen aljanna, ya ajiye wannan kuma ba a canzawa. To wa'annan mushrikan, duk wanda ka zo ka karanta masa ayoyin Alkur'ani, ka bayyana masa duk abin da zaka bayyana masa, sai ya ce bai yadda ba, to ka sa a ranka akwai yiwuwar wannan mutumin Allah ya riga da ya rubuta sunansa cikin ƴan wuta. Allah tsare mu. Falau sha'a lahadakum ajma'in, da Allah ya so da ya shiryatar da ku gaba ɗaya. Qul halumma shuhada'akum.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Allah ce qul, ka ce musu, halumma, ku kawo, shuhada'akum, shaidunku. An gane ko? Allazina yashhaduna, wa'anda za su zo su ba da shaida, anna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, harrama haza, ya haramta wannan. Ku kawo shaidu yanzu tunda babu ilimi. An gane ko? To ku kawo shaidu waɗanda za su ba da shaidan cewa Allah madaukakin sarki ya haramta abu kaza. Fa in shahidu, idan aka kawo waɗansu, suka kawo maka waɗansu suka ba da shaida, suka ce eh, mun shaida Allah ya haramta, fala tashhadu ma'ahum, kai kada ka shaida a tare da su, kai kada ka biye musu kenan, kada ka yarda da wannan shaidan tasu. Ko da sun zo sun ce sun yi shaida cewa Allah ya haramta, kada ka yarda da wannan shaidar. Wala tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina. Sa'annan banda ma maganar shaidar su, gaba ɗaya abubuwa da suke gudanarwa a rayuwarsu son zuciya ne. Allah ya ce wala tattabi, kada ka bi, ahwa, a soye-soyen zukatan, alladhina kazzabu bi ayatina, wa'annan suka ƙaryata ayoyinmu, wallazina la yu'minuna bil akhirati, kada ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba, wa hum, su ɗin, bi rabbihim ya'dilun, suna daidaita ubangijinsu da wani abu, suna bauta wani abu kamar yadda suke bauta wa Ubangiji, suna bauta wa gumaka kamar yadda ake bauta wa Ubangiji. To wa'annan suna bin soye-soyen zukatansu, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada ka biye musu. To wannan duk maganar akan halatta abu da haramta abu, ina fata an gane. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ba Yahuda ya zo ya tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya manzon Allah, Alƙur'ani ya zarge mu da waɗansu abubuwa da muka san muna yi. Amma yanzu abun da ka karanta kashe ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi, sun riƙi malamansu, sun ba su matsayin da za su ba Allah, sun ba su matsayin Allah. Wannan kan ba mu riƙi malamanmu haka ba. Alƙur'ani ya mana ƙage kenan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to amma bari na tambaye ku, suna halatta muku abu, abin da suka ce halal nan za ku tsaya, ko da littafin ku ya ce abun ba halal ba ne, za ku bi ku aikata wannan abun. Sa'annan a yayin da suka ce muku abu kaza kuma haramun ne, ko da littafi ya ce abun ba haramun ba ne, san kun tafi akan cewa haramun. Kuna haka? Ya ce eh, muna yi. Annabi ce wannan shine kun riƙe su a matsayin Allah ne, shi mai shine kadai yake da wannan. Shi Allah shi zai ce abu kaza haramun ya zauna haramun, shi zai ce abu kaza halal ya zauna halal. To tunda malami ya koma shi ma zai ce abu kaza haramun, ko da ko ba haramun ba ne a Alqur'ani, sai mu ce eh, tunda malam wani ya ce haramun ne to haramun. Idan ya ce halal kuma mu ce eh, tunda malam wani ya ce halal ne to halal ne. To ai shi ma ya koma yana shari'a kamar yadda Allah yake kafa shari'a, ko ba haka ba? Allah ya ce to wannan shine bautar da Allah ya ce ku Yahudawa kuna wa malamanku. Mu ma musulmai yanzu mun koma muna wa malamanmu irin wannan bauta, ko ba haka ba? Abin nan na gaya muku ɗazu, idan malam wani ya faɗi abu ba mu isa mu saba ba. Ga aya ƙarara, Allah maɗaukakin sarki ya ce rijis, Allah ya ce aza jini, Allah ya ce azan gazanta. Suka zo suka ce mana jini najas. Allah inda yake son ya faɗi najasa kuma ya ce innamal mushrikuna najas. Ya faɗi najasa ai, ko Allah bai sa akwai najasa ba? Ya ambaci jini al'ada ya ce ƙazanta, bai kira najasa ba. Ya kira naman alade ya ce rijis. An gane ko? Alama khanzirin fa innahu rijis, bai ce najas ba. Ya kuma za a zo a ce mana wannan kuma najasa, sa'an nan a ce kuma ba mu isa mu tashi akan wannan kalmar ba, mu rinka tafiya har tashi alƙiyama. To Allah madaukakin sarki ya sa mu gane, Allah ya ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya ganar da mu kuma ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. A kullum addu'ar mu da fatan mu, Allah madaukakin sarki ya sa mu rayu rayuwa ta imani, mu mutu mutuwa na imani, mu mutu muna amsa sunayenmu na musulmai, kuma ba za mu shigar da kawunanmu a cikin wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin da aka ƙirƙiro a cikin addinin musulunci ba. Lallai duk mutumin da ya kuskure ya sa kansa a cikin wata ƙungiya, to ya kwana da sanin cewa ya fita akan karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu tsaya akan matsayinmu na musulmai. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya rayar da mu musulmai, ya karɓi rayuwarmu a cikin musulmai, ya tada mu ranar tashar kiyama a cikin ƙungiyar musulmai. Muna roƙon Allah ya tada mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi mana ayyukanmu na ibada gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في إيران، وانصر إخواننا في لبنان، وانصر إخواننا في العراق، وانصر إخواننا في فلسطين، وانصر إخواننا في جميع بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.